أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kamar yadda ya gabata cewa an sace yarinya Hanifa, yarinya ƙarama miskiniya, kuma aka kashe ta aka daddatsa ta, kuma daga bisani dai Allah ya tona asirin wanda ya yi. To ana cikin alhinin a mutuwar Hanifa da kuma wasu yara makamantan haka, kamar yarinyar da muka ambata a Ta'alim Alfurqan TV, yarinyar da aka kashe a Zaria, ita ma bayan an yi garkuwa da ita, da wani yaro da aka kashe a jihar Jigawa, shi ma dai haka, abin da ya duk ba daɗin ji. To sai gashi kuma ma wani labari ya sake fitowa mara daɗi ɗin, duk da yake shi ya ma gabaci waɗannan, cewa an wato ko akwai yaro da aka taɓa sacewa a makarantar su Hanifa mai suna Yusuf, kusan shekara ɗaya kenan, kamar da rahotanni suka nuna, shi ma ya ɓata, har yanzu babu labarinsa. Abin mamakin da ƙalubalen da ke cikin batun shine kasancewar makarantar su ɗaya da Hanifa. Shi ma makarantar su ɗaya an sace shi. Sai dai abin da wasu rahotanni ke nuna, ba makarantar da wato ba makarantar bokon ba, a makarantar islamiyyar ta wacce da bayan ta taso daga makarantar ne aka sace ta, shi ma a wannan makaranta yake. To ba shakka wannan shi ma ya ƙara ƙarfafa zaton munanta zato ga shi wancan. Kawai abin da ya raba, wato zai ɗan nisanta shi daga zato mummuna game da wannan, shine kasancewar shi Yusuf ba a makarantar shi wancan Abdulmalik yake ba, ba a ambaci cewa makarantarsa yake ba, amma dai makarantar su ɗaya da Hanifa, wato makarantar islamiyyar da ta taso aka sace shi. Shi ma ana so a ce ‘yan uwa da yawa sun nemi a yaɗa labarin, a fito da abin, wataƙila in yana raye a ji inda yake, in kuma an kashe shi wataƙila yaɗuwar abin zai bayu ga wani ya ce ya ga yadda aka yi ko ya gan shi ko wani abu makamancin haka, har labarinsa ya fito. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah ya sa wannan bawan Allah yana raye, shikenan, Allah ka bayyana shi, ko baya raye Allah ka ji kansa, ka sa mai ceto ne, ka ba iyayensa haƙuri, ka kuma tona asirin masu yi. To ƴan uwa, wannan ya nuna muku wani abu na ɓoye, ko kuma mu ce wani abu ne da an ma san shi amma dai bai bayyana yadda ya kamata ba, ya ɗan shiga duhu duhu, yanzu ya fito fili. Shine wannan kisa da aka yi wa Hanifa, wannan garkuwa da aka yi da ita, abu ne da ya jima yake faruwa a jihar Kano. Jihar Kano tana zaune lafiya ta fuskoki da yawa, amma ta fuskar satar yara ma iya cewa jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar matsalolin satar ƙananan yara akai-akai, wanda ba wai abu ne da ya faru daga yanzu ba, a'a, tsohon tarihi ne tun lokacin ana tashen mafiya. Kun san akwai lokacin da aka yi tashen mafiya, lokacin da an sace mutum ba wai magana ce ta garkuwa a ba da kuɗi ba, kawai magana ce ta an kashe. Zai yi wahala ka ji an saci yaro, kai ko da babban mutum ne ka ji kuma, ko kuma mace, zai wahala ka ji wani ya ɓata, ko da a ce wannan ɗin babban mutum ne, kuma daga ƙarshe baka ji cewa wannan mutumin ɗan mafiya ne suka hallaka shi ba, in labarinsa ya fito kenan. To da yawa ma wasu in sun ɓatan labarinsu baya fitowa, haka suke tafiya har abada ba a jin labarinsu. Ba zan manta ba, tun a wancan lokaci, shekarun da yawa, lokacin muna yara, shekarun sun ɗaga sosai, na iya cewa an kai sama da shekaru 15 a baya, ma iya cewa sama da shekaru 17 ma. Akwai wani bawan Allah da ya tafi Lagos, yana da mata yana da yara, ya tafi Lagos, ya tafi ɗan kasuwa ne, ya tafi siyayya. Shi ma tun daga wannan tafiya ba labarinsa, bai je can inda ya nufata ba, nan kuma bai dawo ba. Shi ma haka aka yi ta jira, aka yi ta jira, tun matarsa tana zaune ba ta yi aure ba, sai dai a bata abinci. Ta shafi samu shekaru sama da shekaru 10 ba aure. To ban sani ba ko yanzu ta yi aure, Allahu a'lam. Amma dai baya da shekaru 10 da ɓatansa, ni na samu labarin ta cewa tana nan ba ta yi aure ba, tana cewa ita fa mijinta zai dawo. Har sai da ta kai yadda ya bari yarinya ƙarama mara wayo a lokacin an aurar da ita ba tare da ya dawo ba. To har yanzu wannan bawan Allah babu wani labari na cewa an san a wani hali yake. To ire-irensu suna da yawa. Ire-irensu suna da yawa. Wasu kuma za ga sun shiga gidan mafiya ɗin sai ka ji sun kuɓuta, domin akwai wanda na san shi ya sani aka sace shi, shi an yanka abokan da su takwas aka sata, an yanka wasu biyu daga ciki. To da Allah ya da kwanansu a gaba, shi da sauran suka tsere. Kuma bisa taimakon Allah karatun Ƙur'ani suka yi ta yi. A inda labarin ya zo cewa mai gadin mafiya ɗin Shine ya gaya musu cewa zai yanda zai tseratar da su, amma ya san zai iya kwana a ciki, amma dai zai yi kasada, zai yi wata hikima su gudu. Haka kuma aka yi, ƙarshe suka tsere ba tare da an sake yanka wani daga cikinsu ba. Amma tabbas a yadda labarin ya zo ta tabbata an yanka biyu a ciki. To an yi mafiya mai muni irin wannan. To kusan daga baya abin tun a wancan lokaci da suke a satar yara a jihar Kano abu ne da ya tsamari sosai. To abin ne ya ƙara canza salo kuma ya koma haka yanzu. Kusan wannan garkuwa da dukkan kashe-kashen da ke faruwa ba gaira ba dalili na 'yan bindiga a garuruwa, kusan ita mafiyar ita ce ta canza salo ta koma haka. Duk dai abin kamar da na faɗa, aiki inda za a bi diddigi za a tarar zai wahala ka samu ba abu ɗaya ba ne ba, wato ba aiki ne na matsafa ba suke ta ainihin haifar da ɓarna a cikin mutane. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da bayyana Yusuf, in kuma ya rasu Ubangiji ya sa ya zama mai ceto, ya ba wa iyayensa haƙuri. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka tsare mu daga sharrin masu sharri. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.